Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 17. Momi na zaune a falo tana kallon tashar labarai. Barista Manar ya shigo kamar an je hosa. Ɗan zabura ta yi kafin ta ce, "Brother, lafiya ka shigo min falo haka? You give me a fright." Shafa saƙonsa ya kafin ya shiga zagaye falon. A tamanin Momi ta miƙe ganin yanayin nasa sosai ya razana ta. Wai me ke faruwa ne? Ta kuma tambaya. Zama ya bisa sofa kafin ya ce, "Farha, ina Kausar?" Tana sashen su, cewar Momi. Ki kira ta ku zo mu yi magana. Ya faɗi yana matse ƙwallon idonsa. Wai me ke faruwa ne? Momi ta kuma tambaya sanda murya ta ya soma sheken. Ka faɗa min me ke faruwa? Ya Manir, na roƙi arzikinka. Tasowa ya daga kujerar da yake ya dawo kujerar da take zaune. Ya riƙe hannayenta ya ce, "Calm down please, Farha. Idan baki kwantar da hankalinki ba, ba zan iya faɗa miki ba." Shiru tai tana ƙunshe bakinta da kuka ke neman ɓalle mata. Ƙwalla kira yayi wa Jen da ke kicin ɗin Momi kafin ya ce ta kira masa Kausar. Nan da nan Jen ta wuce kiran Kausar. A tare suka shigo falon ita da Asma. Sai faman cin magani take, ba dan Asma ta matsa mata ba, da ba zuwa za ta yi ba. Gaisa da Uncle Munir suka yi kamar yadda Salim ke kiransa. Sun sha jinin jikinsu da ganin yanayin Momi. Barista ya ce su zauna. Magana za su yi akan Salim. Ƙirjinsu ya ba da ras. Momi cike da damuwa take faɗin, "Me ya sami Salim ɗin? Ka faɗa min, Munir." Shiru falon ya suna sauraron Barista Manir. Banda bugun ƙirajensu baka jin komai. Sai da ya kuma goge ƙwallon idonsa kafin ya soma faɗin, "Salim. Salim was trying to commit suicide. He shot himself." Ai bai kai aya ba Momi ta saki wani irin ƙara. Kausar ma toshe bakinta tai tana ƙunshe kukanta. Ta fada jikin Asma wacce ita ma tashin hankalin ne ya zarce ta. Cikin tsananin kuka Momi ta riƙo yayanta Barista Manir da take faɗin, "No, no Manir, this is ridiculous. Tell me ba gaskiya ba ne ba. Oh my baby boy. Me yake nema a duniyar nan bai samu ba har yake yunƙurin kashe kansa?" Miƙewa ta kuma yi tana faɗin, "Take me to him, Munir. I really want to see my boy." Miƙewa Kausar mata idanunta sharkaf da hawaye take faɗin, "I will go with you, mommy." Barista ya ɗan dube ta kafin ya ce, "Ina ganin Kausar ki zauna a gida. Nan zuwan naki ka iya haifar da wani abin. Saboda magana ta gaskiya, a dalilin ki ne yake yunƙurin kashe kansa." Gaba ɗaya suka zaro ido har da Momi. Asma ta sa hannu a ƙirji ta dafe. Barista ya ci gaba da faɗin, "Salim was trying to kill himself because of you, Kausar. That 50 girl call you and tell you ƙaryar da ta saba, wanda daga taimako abin nasu ya koma sharri. A dalilin yunƙurin raba aurenku da kike ƙoƙarin yi, shi yasa Salim ya yanke shawarar kashe kansa, dan ba zai iya rayuwa babu ke ba. Yana son ki yanda baki tsammani. Da haka ina ga ki zauna a gida kawai shi yafi." Hannunsa Momi ta shiga janyowa hannun barista ɗin, duk da jin zancen nasa ya yi matuƙar girgiza ta, bai hana ta watsa wa Kausar mugun kallo ba, dan ta san komai ka iya faruwa tunda an jima ana ɓoye wa Kausar da iyayenta. Ficewa suka yi ita da Manir ɗin cikin sauri. Bude baki ta za ta yi wa Asma magana sai kuka. Asma ta rungumata tana lallashi. Jinjirin motar barista ya sa ta ɗago kai a zabure tana faɗin, "Asma'u, mu bi su kar su ɓace mana. I really want to see Salim. Take me to himself, please." Ta ƙara shi maganar cikin fashewa da kuka. Gyaɗa kanta kawai Asma ce kafin ta riƙo hannunta suka fice suka nufi mota. Mai taxi yana ajiye su ta sa kai za ta shige, saurin riƙo hannunta yi kafin ya ce, "I will be waiting for you here har ki gama classes ɗin naki." Da mugun mamaki take duban yadda ya riƙe mata hannu. Ga mutane na ta faman kai komo. Gaba ɗaya jin ta a tsarge take, gani take kamar kowa su yake kallo. A hankali ta ce, "Give me back my hand." Tana magana tana kallon mutane a tsarge. Da matsowa kusan ta yana murmushi kafin ya ce, "Sai kin ma alƙawarin za ki amince na zo ɗaukar ki, sannan za ki soma therapy class ɗinki as well." Jin hannunsa cikin nata yana haifar mata da wani irin yanayi. Da haka da sauri ta gyaɗa kanta tana kana ta ce, "Ina ji na amince, but that doesn't mean you'll be fetching me up every day ba." Murmushi ya kuma yi wanda ya jima bai yi irinsa ba, har ma sai da fararen haƙwaransa suka bayyana. He can't believe wai yau Zubaida ke masa magana haka cikin sanyin murya har tana cewa ta amince da buƙatarsa. Ɗan sakin hannunta ya kafin ya ce, "I will get you later. Take care." Ba tare da ta ce komai ba, cike da ƙosawa ta yi shigewarta. Ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri. Sai faman dunƙule hannunta da ya riƙe take yi, dan ji take kamar har yanzu hannunsu na cikin na juna. Dasuki Hospital. Dadi yana hango Momi ya tafi ya rungume ta. Kuka mai ƙarfi ya kuma ɓarke mata tana faɗin, "Kasim, our son, our only son, tell me he can go through this." Zaune da ita Dadi yana calming ɗinta. Labib da ke tsaye tare da Tarik ya saurin taro ruwa a dispense. Ya miƙa wa Momi yana faɗin, "Have some water, aunty." Karɓa ta tana kallon Labib ɗin kafin ta ce, "Tell me your brother We'll get out of here soon. Durƙusawa ya gaban kujerar take zaune, ya riƙe hannayenta kana ya ce, "Insha Allah aunty, very soon. I know my cousin is a fighter, he can get through this. Ki kwantar ma da hankalinki please aunty." Ya sa hannu ya amshi ruwan ya kai bakinta kafin ya ce, "Drink your water." Yana masa kai ta shiga kwankwaɗar ruwa. Nurses ne suka buɗe ƙofar kana suka soma turo sa kan gado mai tayu. Ai tuni suka yi kansa gaba ɗaya, hakan ya yi daidai da isowar su Kausar. Ai tuni suka yi kansa gaba ɗaya, hakan ya yi daidai da isowar su Kausar. Da sauri ya ƙarasa jikin gadon tana kiran sunansa. Nurses kuwa sai faman tattare su suke yi don har lokacin bai farfaɗo ba, sannan ga oxygen saman hancinsa. Intensive care aka saka sa, sannan aka hana kowa shiga, sai dai suna hangen sa ta glass. Wani tamkar buɗaɗɗiya haka ta koma sai da su mamma ɗin Tarik ta iso kafin ta ɗan samu natsuwa. Suna zazzaune gaba ɗaya a reception, gaba ɗaya Kausar jin take yi a tsarge. Ganin kowa da kalar kallon da yake mata. She felt guilty for what happened. Asma ta lura da haka ta ja ‘yar uwar tata ta kwantar bisa kafaɗa, cause she knows exactly how she feels. "Asma, ba ni wayarki, ban fito da tawa ba." Kausar ta faɗi cikin rawar murya. Mika mata Asma ta yi ba tare da ta ce komai ba. Mamsi da Papi suna bisa dining table suna breakfast, lokaci guda kuma suna firar ɗiyar tasu da suka yi kewarta. Wayar Mamsi ya soma ringing. Ɗagawa ta yi tana murmushi take duban mijin nata. Kana ta ce, "Kaga muna zancen ta, ga wayar Asma, ƙila tana can gidan nata." Murmushi kawai Papi ya yi gami da sipping coffee ɗinsa sanda Mamsi ke amsa wayar. Jin muryar Kausar ce ba Asma ba, gashi cikin wani irin yanayi. Ya sa hankalin Hajiya Rali ya tashi, wanda ya sa Alhaji Tahir ajiye mug ɗin hannunsa babu shiri. "Wani asibiti kuke? Okay, ga mu nan zuwa." Mamsi ta faɗi kafin ta kashe wayar tana duban mijin nata, wanda shi ma ita yake duba. "Me ke faruwa? Waye asibiti?" Papi ya tambaya sounding curious. A daburce ta soma faɗin, "Wai Salim ne babu lafiya, yana intensive care." "Papi, our daughter need us, tashi mu je please." "Oh my poor baby," kuka take yi sanda take min magana. "Subhanallah, ɗauko min wayata a sama. Bari in ce Lawal ya fito da mota." Cikin sauri Mamsi ta amsa kafin ta nufi upstairs. Wani farin ciki mara misaltuwa yake ji haka kurum, wanda shi kansa bai san dalili ba. Ni kuwa Samina na ce, Jalal keep on saying taimakonta kake. You are into the girl irin totally ɗin nan ma. Shiryawa ya yi tsaf cikin ƙananan kaya. Ash da brown chinos, ya yi kyau sosai duk da raunin da ke jikinsa. Bai hana kyawun halittarsa fitowa ba. A gurguje ya sallama wa Anna ya sanar da ita zai ɗauko Zubaida, sannan daga can za su wuce gidan Dr. Khalisat therapist wacce za su na therapy classes da Zubaida. Sosai Anna ta ji daɗi ganin abubuwan sun soma canzawa tsakanin Jalal da Zubaida. Tana fitowa daga gate ɗin makarantar ta hange sa tsaye kasan wata bishiya. Haka kurum ta ji wani mugun faɗuwar gaba, dan sai ta kanta ta yi kafin ta soma tafiya cikin tsanaki. Tun daga nesa yake murmushi, kumatunsa sai lotsawa suke yi. Har ta ƙaraso inda yake ta tsaya daga can gefe, fuskar nan tana ta babu alamun fara'a. Ya san ba za ta masa magana ba. Dan kallon ta ya kafin ya ce, "Shall we?" Ba tare da ta kalle sa ba ta soma tafiya. "So how was your first day at school?" Ya tambaya sanda suka ƙarasa bakin hanya. Shiru kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta ce, "Lafiya," a taƙaice. Har suka shige taxi ɗin bata kuma cewa komai ba. Shi ma shirin yayi har suka isa gidan Dr. Khalisat. Bayan sun sauka a taxi ɗin ne ta bisa da kallo alamun tambaya. Ya san haka za ta kasance, kai tsaye ya ce, "Ɗaya class ɗin zaki a nan." Taɓe baki ce gami da kau da kai gefe kafin ta ce, "Ni fa ni ba mahaukaciya ba ne, babu therapy ɗin da zan yi." Ɗan shiru yana kallon ta kafin ya ce, "You promise me?" Kallonsa ta yanda ya magana cikin sigar tausayi. Ɗan jim kafin ta ce, "I, ai saboda ka amince min zaka tafi, shi yasa ni ma na amince." Gyaɗa kansa ya duk da faɗuwar gaban da ya ji. Ya san ya mata alƙawarin barin rayuwarta, amma bai jin zai iya cikawa. He leave her all alone. Ɗan ware madaidaitan idanunsa ya wanda ba su faye girma sosai ba. Ba su faye girma sosai ba, sai tsawo da shape mai kyau kafin ya ce, "Fine, na ji na amince, mu ƙarasa." Bata kuma cewa komai ba ta soma bin sa a baya. Bayan sun yi knocking, mai gadi ya buɗe masu ya tambaye su ko dokta ta san da zuwan su. Jalal ya shaida masa ta sani, sannan ya buƙaci ya sake masu iso. Ba tare da ɓata lokaci ba aka masu izinin shigowa. Masauki aka ba su a falo ɗin. Mintoci kaɗan wata mata 'yar gayu ta fito a ta early 40 centuries. Da murmushinta ta ƙaraso tana musu sannu da zuwa, da gani tana da barkwanci. Bayan sun gaisa ne Jalal ya ce shine wanda ya tura mata saƙo ta email ta mail ɗinta, ta ce su zo gida su same ta. Murmushi da ta Khalisat ta kafin ta ce, "Ai tun daga ganin kuma Na gane ku Jalal. Ta kalli Zubaida lokaci guda tana karantar ta ta yanda ma ta zauna can gefe, Jalal na wani kujera na daban. Kankace mai an cika gabansu da drinks. Dr. Kalisa ta kalli Zubaida, ta kalli Jalal kafin ta yi murmushi ta ce, "Mr. and Mrs. Jalal, ya kuka zauna kujera daban-daban?" Kallon juna suka yi a tare, babu wanda iya cewa komai. Dakta ta yi murmushi sanda take miƙa wa Zubaida cup na drink kafin ta ce, "Kina tsoron sa ko?" Kallon mamaki Zubaida ta mata. Dakta ta kuma yi murmushi kafin ta dubi Jalal ta ce, "Mr. Kaɗan jira mu a wancan waiting parlour ɗin." Ba tare da ɓata lokaci ba, Jalal ya yanda ta ce. Kafe Zubaida da ke faman juya cup ɗin hannunta da ido ta kafin ta ce, "Feel at home, kin ji? Gidan nan ba a zuwa ba a ci komai ba, so ina jinki. Tsoron mijin naki kike?" Sai sannan Zubaida ta dube ta kafin ta ce, "Ni ba tsoron sa nake ji ba, tsanar sa na yi. Sannan ba mijina ba ne don ya kusa tafiya ya bar min rayuwata." Dakta ta marmasa kafin ta ce, "Na san ba shi kaɗai ba, duk wani namiji ma kin tsana." Zubaida ta kiɗa kanta kafin ta ce, "Hammana ne kawai ban tsana ba." Jinjina kai dakta ce kafin ta ce, "But what makes you hate them?" Kallonta ta kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta sa hannu tana share idonta, alamun hawaye sun zubo mata. Dakta ta ɗauko tissue paper kana ta goge mata hawayen kafin ta ce, "I know it. I know it hurt. It is very hard to start again, but you have to fight your devastation. Don't let it get into you. Only then you live again." Ta ɗan ja fasali kafin ta ci gaba da faɗin, "First, ki yi ƙoƙari ki samu soyayyar kanki, ki ƙaunaci kanki, sannan ki sa a ranki Allah ba ya ƙi ki ba ne. Ya baki irin wannan jarabawar. No, it is a trial. It could happen to anyone. Second, be happy with the people around you. People that shows you love and compassion. Don't ever push them away. Don't let them go. Such people are blessing from Allah. Sannan duk mutanen da kika ga Allah ya cire su daga rayuwarki, you are not meant to be with them because sometimes absence of some people makes you something in life." Tunda ta fara magana Zubaida ta natsu ta bata hankali sosai. Maganganu Dr. Kalisa ta haifar mata da tunanin da bata taɓa yin irinsa ba. Hirar Dakta ta rinƙa jan Zubaida da shi, tana mata tambayoyi game da rayuwarta. Ɗan lokaci ƙanƙani ta sake da Dr. Kalisa ɗin. Daga bisani Dakta ta ce, "To Zubaida, ni a yanzu ƙawarki ce kuma aminiyar shawararki. Sannan please, I need you to be honest with me. No hiding things, okay?" Murmushi Zubaida ta gami da gyaɗa mata kai, don shakka babu ta ji relief a ɗan wannan hirar da suka yi da Dr. Khalisat. Bayan sun gama da Zubaida, ta nemi ganin Jalal shi kaɗai shi ma. Nan ta ɗan yi briefing nasa yanda suka yi, sannan ta ba su time ɗin da za su na zuwa. Sosai Jalal ya godiya wa Dakta, ya tambaye ta yanayin biyan kuɗin. Ɗan murmushi ta kafin ta ce ta jima tana wannan taimakawa mata ɗan uwanta da mummunar ƙaddara ta fyaɗe ta auka masu. She's not doing it for money. Sannan labarin Zubaida ya bambanta da wanda ta ci karo da su a baya. Don haka she really want to be part of her story. Godiya sosai ya mata gami da jinjina mata. Tabbas da za a sami mutane irin Dr. Khalisat, da al'umma ta ci gaba sosai.
Ana kiraye-kirayen sallar la'asar, mai taxi ɗin ya ajiye su a ƙofar gidan. Zaune suke a joint ɗin da suka haɗu kwanakin baya. Zulaiha ta rausayar da idanu kafin ta ce, "Your Highness, har na cire ran ba zan sake ganin ka ba, tunda ƙanwarka mai kishin nan ta ɗau wayarka sanda na kira."
Murmushi Shatima ya kafin ya ce, "Ai na faɗa maki Abuja gida ne a wajena. You can see me any moment." Mayar da murmushi ta kuma yi sanda wayarsa ta yi ƙara. Usman ne mai kira. Ɗaga wayan ya suka gaisa suna tsiyama juna kamar yadda suka saba. "Zan shigo garejin ku anjima, ka faɗa wa Jalal please. Kar Shatima ya tashi da wuri, ina nan zuwa," cewar Shatima. "Speaking of Jalal, halan baka san ma ya ɗan yi accident ba ko? Jiya da yau bai zo gareji ba," Usman ya faɗi. "Subhanallah, wallahi ba ni da labari. Please ina zuwa anjima, sai ka kai ni gidan nasa na gaishe sa." "Ana ce maka please. Ban son iskanci, wallahi zan zo. Yauwa, see you soon." Daga haka ya hanging off. Jiya an yi maganar Jalal, gaba ɗaya hankalin Zulaihat ya karkata kan tunaninta. This is the only chance da za ta samu su haɗu da Zubaida. "Please let me accompany you. I insist." Ta ƙara shi maganar cikin siga na salon yaudara. An tabe baki ya kafin ya ce, "Baki tunanin za a neme ki a gida? This is totally wrong. Please Shatima, don't say no. Besides, we are not doing anything wrong. Dan Allah ka bari na yi maka rakiya. My auntie will understand me." Ɗan jim ya yi kafin ya gyaɗa kansa ya ce, "Okay, fine. Amma daga can direct gida zan ajiye ki, sai mu gaisa da aunty ɗinki." Cikin Zulaihat ne ya ba da ƙu, don kuwa ƙarya ta shera wa Shatima cewa karatu ta zo yi Abuja.
Sannan a gidan anti ɗinta take zaune. Amma ko kaɗan ba ta so ta yi losing wannan chance ɗin, musamman yanzu da Tarik ya bata labarin abin da ya faru. Tura masa address ɗin Usman ya don ya ce ba zai samu zuwa ba, aiki ya caɓe masa a garejin su, musamman yanzu da babu Jalal. Hakan sai ya fi ma Zulaihat daɗi. Ana kiraye-kirayen sallar magariba suka isa gidan su Jalal da ke Suleja. Waya ya masa ya sanar da shi gashi a ƙofar gidansu. Unbelievable ya fice daidai lokacin da ya ida alwalarsa. Jalal ya mamakin ganin Shatima a gidansu. Na ya faɗa masa Usman ne ya sanar da shi bai ji daɗi ba. Gaisawa suka yi sannan suka gaisa da Zulaihat ma. Jalal ya musu iso cikin gida wajen Anna. Da hannu biyu Anna ta karɓe su suka gaisa cike da karamci. Bayan Anna ta miƙe kawo musu ruwa, Shatima ya dubi Jalal ya ce, "Ina madam?" Sai da gabansa ya faɗi kafin ya ɗan murmusa ya ce, "Tana ciki. Let me call her." A'a, ka ji ma an shiga sallah ko? Mu ƙarasa masallaci dai first. A baranda suka haɗu da Anna suka sanar da ita za su mosque ne. Falo ta wuce yanda Zulaihat ke zaune sai ƙare ma gidan kallo take. Tana ganin Anna ta miƙe ta amshi tire ɗin da far'arta. Haka kurun Anna ta ji Zulaihat bata kwanta mata ba.
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.